Suka shafi tauhidi shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da bayani akan wata siffa da ya siffanta da ita, kai kuma sai ga cewa ai wannan abin ya za a danganta wa Allah, sai ka juyar da ma'ana. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa yana da hannu ko yana da hannuwa ko? Kun tuna da Yahudawa sun ce yadullahi maghlula, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce me? Ghullat aydihim bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha. Allah Maɗaukakin sarki hannuwansa guda biyu a shimfiɗe suke. Su Yahudawa sun ce hannun Allah Maɗaukakin sarki a maƙale suke, wai Allah Maɗaukakin sarki abin nan marowaci ne, baya ciyarwa ko baya kyauta. Subhanallah. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ghullat aidihim, su ne waɗanda hannuwansu ke maƙale, su ne marowata. Bal yadahu mabsutatan, hannuwan Allah Maɗaukakin sarki a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha. Allah yana rabon arziki yanda ya ga dama. In ka ga baka samu ba, rabon ne bai iso kanka ba ko lokacin ka ne bai yi ba, amma ka jira in lokacin ka yayi, sai dai kawai kaga kana fantamawa. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake rabon arzikinsa. To Allah ya siffanta kansa cewa yana da hannuwa. To wani kuma sai ya ga ya za a yi a ce halitta suna da hannu kuma Allah Maɗaukakin sarki ma a ce yana da hannu. Sai ya ga cewa a'a, in an ce hannun Allah sai dai a canza masa ma'ana, a ce ƙudurar Allah ko ikon Allah, so ire-iren waɗannan. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ko Allah baya da wani abin da yake kama da shi, amma shi Allah mai ji ne kuma mai gani. Ka zo ka ɗora wa ranka ko ka ɗora wa kanka cewa kana tunani kai sai ka siffanta ya Allah Maɗaukakin sarki yake, sai ka kwatanta. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda a babin tauhidi ba a so tunaninka yayi kusa da su, saboda aikata su yana cin karo da haƙiƙanin imani da Allah a matsayinsa na Rabbu, imani da Allah a matsayinsa na al-ma'budu, sannan da imani da Allah akan cewa ya siffanta da kyawawan sunaye da kuma siffofi maɗaukaka. Duka sai ka yi ƙoƙari ka nisanci ire-iren waɗannan. Jama'a mun fahimta ko? To idan wannan shine imani, to waye kuma zai zamo za a kira shi mu'min? Waye za a kira shi mumini? Sai malamai suka ce al-mu'minu, wanda za a ce masa mumini, huwa shakhsu alladhi yusaddiqu wa ya'taqidu bi sihhati imanin aw aqidatin aw mabda'in mu'ayyan. Wanda za a ce masa mumini shine duk mutumin da ya gasgata, ya ƙudurta, ya yi ingantaccen imani a bisa kyakkyawar aƙida, ya kama wani abu ko wani manhaji da ya riko da shi, ya yi imani da shi imani na gaskiya. Don haka kai a matsayinka na musulmi, idan ka riƙe Allah a matsayin shi ne Ubangiji, ka yarda cewa babu wani abun da yake kama da Allah Maɗaukakin sarki, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, ka yarda cewa duk abin da yake existing a duniya Allah Maɗaukakin sarki shi ya samar da shi, babu wani wanda za ka roƙa a lokacin da kake cikin hali na tsanani a irin abin da ba wanda zai iya maka sai Allah, sai Allah kaɗai za ka roƙa, ba za ka nemi mafita daga wajen kowa ba sai Allah. In kai irin wannan imanin, to me irin wannan imanin shine ake kiransa al-mu'min. Jama'a mun fahimta ko? Shine ake kiransa al-mu'min. In dai yayi irin wannan imanin, sawa'un ya bayyana imaninsa ko ya ɓoye, sai a ce masa wannan mai imani. Akwai wanda imaninsa a baki ne, ya bayyana mutane sun ji, amma bai je har zuciya ba. To wannan ba mai imani na gaskiya ba ne. Sai a ce masa matsayinsa ne ya zama almunafiq, a haƙiƙanin lamarinsa ya zama munafiki. Saboda dama waye munafiki? Me munafunci? Ba Allah ya faɗa ba, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan munafikai suka zo gaba gare ka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai su ce mun shaida lallai kai manzon Allah ne, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ai Allah ma da kansa ya san cewa kai manzon sa ne. Duk wanda ya irin wannan, inda tun daga zuciyarsa har bakinsa haka ne, ya zama mai imani. To amma sai Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah kuwa yana shaidawa, yana sane da cewar waɗannan munafukan ƙarya suke yi. Don haka sai Gashi sun faɗa da harshe, sun faɗa da baki, amma kuma rashin gasgata abin a cikin zuciyarsu, ba su ƙudurta ba, ba a samu al'itiqadul jazim ba, ba wannan ƙudurtawa na haƙiƙa a cikin zukatansu, sai ya ɗaga su daga matsayin imanin, sai ya mai da su matsayin munafukai. Jama'a, mun fahimta ko? Don haka abin da ake buƙata ka zamo cikakken mumini, cikakken mai imani, shine ka zamo ka sallama wa Allah madaukakin sarki sallamawa na gaskiya, ka yarda da shi, ka riƙe shi a matsayin shine abin bautanka, shine wanda zai in ka samu alkhairi Allah madaukakin sarki ne ya kaddara zaka samu, in ka yi ci karo da sharri Allah ne ya kaddara zaka ci karo da wannan sharri. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin hadithul qudsi cewa wa'alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Ka sani cewa duk abin da kaga ya same ka, to dama ba yanda zaka yi ka iya kauce masa. Abin da kaga bai same ka kuma dama Allah bai kaddara cewa zai same ka ba. A ƙarƙashin wannan sai malamai suke ba da labari, suke buga misali da wani bawan Allah da ake kiransa Hizqil, wanda ake kiransa mu'minu ali fir'aun. Wannan mutumin ya yi imani, imani na gaskiya da Allah a matsayin Ubangiji, ya yi imani da Allah a matsayin abin bauta, ya yi imani da Annabi Musa alaihi salam a lokacin da da yawa ba su yi imani da shi ba, amma shi ya yi imani da shi a matsayin manzo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun, shine muhallin zancen mu. Wani mutum mu'min mai imani sai ya ce min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Ya qaumi lakum al mulku al yawm zahirina fil ardi faman yansuruna min ba'si Allah in ja'ana. Qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Wa qala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum mithla yawmil Ahzab mithla da'bi qaumi nuhin wa 'adin wa Thamud walladhina min ba'dihim wama Allahu yuridu dhulman lil ibad. Wa ya qaumi inni akhafu alaykum yawmat tanad yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asim wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wannan mutumin da yayi ta wannan mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya bayar da shaida akan imaninsa daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya zo ya fara da'awa da kira a zo a yi imani da Allah. Shi wannan mutumin ya dace ya yi imani, amma ba a san ya yi imani ba. Don haka ya yi imani amma yana ɓoye imaninsa. Lokacin da aka zo ana ja'in ja akan Annabi Musa alaihi salam domin a ɗauki mataki na halakarwa a kansa, sai Allah ya ba mu labari cewa wannan mutumin mai imani daga cikin jama'ar Fir'auna ko iyalan gidan Fir'auna wanda yake ɓoye imaninsa, sai yake ce musu a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, sai kuke ku kashe mutum ko ku kashe wani mutum, yana nufin Annabi Musa, kawai don ya ce Ubangiji na shine Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali ku haƙiƙa ya zo muku da hujjoji bayyanannu daga wajen ubangijinsa ko daga wajen Ubangijinku. Wa iyyaku kadhiban fa alaihi kadhibuhu, in shi din makaryaci ne abin da yake faɗa, sakamakon ƙaryansa yana kansa. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, amma ko idan ko shi din mai gaskiya ne cikin abin da yake muku wa'azi, yake muku gargaɗi a kai, wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, in dai da gaske yake yi, to abin da yake muku alƙawarin sa na azaba in ba ku yi imani ba, to tabbas zai auka muku. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, domin Allah madaukakin sarki baya shiryar da duk wanda ya zamo mai ƙetare iyaka kuma wanda ya zamo maƙaryaci. Ya ci gaba da musu gargaɗi yana cewa ya qaumi lakumul mulku yau, ya ku mutane a yau ku ne kuke da faɗa a ji, kuke da mulki, zahirina fil ardi, ku kuke da ɗaukaka a bayan ƙasa. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, wane ne yake da ikon taimakon mu daga azabar Allah idan ta zo mana saboda mun ki mu yi imani? Qala fir'aunu, sai fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara, ba komai nake ƙoƙarin nuna muku ba sai abin da nake hangowa. Wa ma ahadikum illa sabila rashad, sannan ba akan komai nake so in dora ku ba sai tafarki na shiriya, in ji shi fir'auna. Wa qala allazi amana, sai shi wannan mutumin da Allah ya bayar da shaida akan imaninsa sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, lallai ni ina ji muku tsoron kwatankwacin abin da ya faru da wasu al'ummu da suka shuɗe, waɗanda suka ƙaryata Ba su sha da daɗi ba a gaban Allah.